Premier Radio.
Sheikh Nuru Khalid ne wanda ya yi suna wajen yin huɗuba da wa'azi mai jan hankali da kawo cece-kuce a cikin al'umma. Waɗansu na ganin limami ne mai ƙarfin hali da tsage gaskiya, su kuma musamman masu riƙe da madafun iko ke kallon sa a matsayin mai tsatsauran ra'ayi da ke yawan son sukar lamirin gwamnati da tada zaune tsaye. Da ya gabatar a ranar 4 ga watan Afrilun wannan shekara ta 2022 ta yamutsa hazo, kuma ta zama mutakarkarin cire shi daga limancin masallacin Juma'a da su da ke unguwar Apo a Abuja.
To kamata ya yi talakan Najeriya ya gaya wa 'yan siyasa, ko dai ku hana kashe mu ko kuma mu ƙi yin zaɓe. Sharaɗinmu kenan, ko ku hana kashe mu ko kuma mu ƙi yin zaɓe. Wannan shine sharaɗinmu. Idan ba ku sa an daina kashe mutane nan da ranar zaɓe ba, to mu kuma ranar zaɓe ba za mu fito ba.
A wannan huɗuba dai, Sheikh Nuru Khalid ya kira ga 'yan Najeriya da kakkausar murya da su ƙauracewa zaɓe matuƙar gwamnati ta gaza kawo ƙarshen matsalar tsaron da ke addabar sassan ƙasar nan. Wannan lamari ya jawo cece-kuce tsakanin al'umma da ke da mabambantan ra'ayoyin kalaman wannan shehin malami. Shin ko wane ne Sheikh Nuru Khalid? Menene asalinsa? Shi dai Sheikh Nuru Khalid an haife shi ne a jihar Plateau a ranar 1 ga watan Oktobar shekarar 1960, wato daidai da ranar da Najeriya ta samu 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Karatun addini a hannun mahaifinsa gabanin rasuwarsa, inda ya fara haddar Alƙur'ani yana ɗan shekaru 6 zuwa 8 da haihuwa. To sai dai rasuwar mahaifin nasa bata sa ya daina karatun ba sakamakon jajircewar mahaifiyarsa da ta ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar karatunsa. Ya halarci makarantar firamare ta LA da ke Jos. Haka kuma ya kammala karatunsa na sakandare a babbar sakandaren ƙungiyar Izala da ke garin Jos, wanda kuma ne ya samu zarafin shiga jami'ar garin Jos, inda ya yi karatun digirin farko a sashen koyar da addinin Musulunci. Shi ne wanda ya samar kuma yake jagorancin nan ta bincike da yaɗa al'amuran addinin Musulunci, wato Islamic Research and Da'awa Foundation. Sheikh Nuru Khalid ya tsunduma sha'anin limanci a mahaifarsa wato Jos, inda aka fara naɗa shi a matsayin limamin masallacin Juma'a na Congo Junction. Daga nan ne kuma al'amuransa suka fara haɓaka. Ya samu limancin masallacin Juma'a na Nyanya a babban birnin tarayya Abuja, wanda a iya cewa shine mabuɗin shahara da ta kai ga samun limancin masallacin Juma'a na unguwar 'yan majalisu wato Apo a shekarar 2007. Tun daga wannan lokaci tauraruwar shehin malamin ke ci gaba da haskawa, kasancewar tarin al'ummar da ke halartar sallar Juma'a a masallacin da yake limanci, wanda yawansu ya kai 5,000. Baya ga karatuttukansa na sauran littattafai da tafsirin Alƙur'ani mai girma, musamman a lokacin azumin watan Ramadan, wanda ake yaɗawa a kafafen sadarwa, rediyo da kuma intanet. ‘Ya'yansa sukan yi masa laƙabi da Digital Imam sakamakon yawan yin aiki akan kwamfuta. Haka kuma sunan ya bi shi saboda amansa da ake ji a kafafen sadarwa na zamani. Ya yi suna ƙwarai da gaske wajen yawan yin tsokaci kan abin da ya shafi mahukunta, duk kuwa da kasancewar limamin masallacin da mafi yawan 'yan majalisun ƙasar nan ke yin sallah. Ana zargin sa da rashin ragawa gwamnati, musamman ta Muhammadu Buhari.
Wannan tsiyar da ake mana akwai gaba da ita ne? Akwai gaba da wannan tsiyar da ake mana? Hanya daga nan zuwa Kaduna ta gagare mu, mota ake shiga, da motar ta gagara an koma jirgi, yanzu jirgin ma a je a sa masa bom a kashe mutane, a ɗebi wasu a kai su daji. Mutanen da suke daji, 'yan Najeriya da suke daji a hannun 'yan ta'adda, Allah kaɗai ya san adadinsu.
Sai dai huɗubobinsa ya taɓa yaba ƙoƙarin 'yan majalisun ƙasar nan lokacin da suka ƙeƙasa ƙasa kan batun dokar auren jinsi da aka yi a shekarun baya. Kuma Ya jagoranci kai ziyarar malamai a asibiti da coci don jajanta waɗanda bom ɗin da ƙungiyar Boko a Abuja ya jikkata. Ya kasance mai ra'ayin a samu haɗin kai da aiki tare a tsakanin malaman addinin Musulunci da Kirista, dalilin da ya sa mu ziyarar ƙarin ƙwarin gwiwa daga jami'an majami'u da dama bayan sanarwar cire shi daga limancin masallacin Apo. Tuni dai Sheikh Nuru Khalid ya sami wani sabon masallaci a Abuja, inda mutane suka zuba ido yanzu haka don ganin yadda sauyin kamun ludayin wa'azinsa zai kasance. Sheikh magidanci ne mai mata huɗu da 'ya'ya 28 da kuma jikoki biyar. Ashir Umar, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.